Amincin Allah ya tabbata a gare ku bayan Allah masu albarka, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da shi, wannan shine cikakken shirye. Ya Ubangiji, muna roƙonka kai mana arzikin shirya. Bayan Allah, kamar kullum Allah subhanahu wa ta'ala ya sake jawo kwanakinmu zuwa wannan wata, wata mai albarka, watan Alƙur'ani, watan da ake ibada, watan da ake lillinka ayyukan bayi, watan da ake gafara, watan da ake yanta mutane waɗanda da kafin wata an sa su a cikin 'yan wuta, amma Allah ya goge ya sa su a cikin 'yan aljanna. To yau gashi Allah subhanahu ta'ala ya sake haɗa mu. Kamar yadda muka saba a al'adarmu, akwai maudu'i da muke ɗauka mai suna kyautar Ramadan, wanda duk shekara muna yi. To yanzu ma ya dawo. Wannan shine zaman mu na farko da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Fatan mu dai Allah ya sa da mu za a yi wannan azumi. Allah maɗaukakin sarki ya sai mana ganda da kasala, ya ba mu iko mu yi amfani da damammakin mu kafin su wuce. Sannan ina sake jan hankali ga bayin Allah masu albarka cewa da yawa daga cikin 'yan uwanmu a wancan shekarar ma akwai wanda mun yi azumi da su ɗaya, biyu, Allah ya karɓi rayuwarsu. Wasu mun yi biyar, 10, Allah ya karɓi rayuwarsu. Wasu an yi 20 da su ma, amma Allah ya karɓi rayuwarsu. Wasu kuma sun yi gaba ɗaya, amma wannan karan Allah subhanahu ta'ala bai kaddara za mu yi da su ba. So bayan Allah, muna roƙo da fata idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu wannan wata, mu dage mu ibada, mu dage mu amfani da wannan damar, mu ji a ranmu dama ce ta ƙarshe gare mu, don ba za mu sake dama samun da wata dama irin wannan ba, don mutuwa ba ta sallama kuma ajali yana nan tafiya. Mai yawan ta ibada a cikin wannan Ramadan, musamman sallah, musamman karatun Alkur'ani bayan Allah masu albarka, musamman kyauta, musamman taimako, musamman gyara alaƙarmu da Allah subhanahu wataala. Duk abin da wani ya san yana aikatawa, to ga shiri nan ya zo. Idan ka ce ka bari sai ka shiga Ramadan za ka daina, ila da Ramadan ɗin ma shaidan ya ƙara buɗe maka wata ƙofar. Na haka bawon Allah, kai ƙoƙari ka sulhunta, ka gyara tsakaninka da Allah subhanahu wataala, ba don komai ba don ya baka dama. Saboda ka'idar Allah subhanahu wataala, kamar da yawa daga cikin malamai suka faɗa, aka tambayi Hassan al-Basri ko Sa'id bin Musayyib cewa lalle ina yawan wato ɗaukan ayyukan kirki, amma daga baya bana iya ɗorewa, yake tambayansa. Kamar kuma yadda Waki shi ma ya faɗa, shakautu ila waki'in su ya habzi fa arshidni ila tarkil ma'asi fa qala i'lam anna al-ilma nur wa nurullah la yu'ta li asi. Shi ma dai mai nasiha cewa duk da ya ga baya yin aikin kirki, ko in ya fara baya iya ɗorewa, to ya binciki alaƙarsa, akwai wata kitimurmura ko wani aiki da yake yi wanda Allah baya son wannan aikin, sai Allah ya hana shi yayi aikin da zai bi shi. Na haka bayin Allah masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya muku rahama, Allah ka sanya mu cikin bayinka na gari, Allah ka ya sa mu cikin wanda za a yanta a wannan watan. Allah subhanahu wa ta'ala ka yafe mana zurbanmu da kurakuranmu, Allah ka zama da mu lafiya a wannan ƙasa da garuruka da dukkanin sauran inda al'umma suke rayuwa. Allah ka shirya da shugabanninmu, Allah ka yi mana alfarma, ka sanya mu cikin 'yan aljanna. Wannan shine zama na farko, sai zama na biyu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.